Saboda ka gaya masa ya Rasulullah wa Nuhan, ai suna labarin annabi Nuhan. Saboda hadaina, shi ma mun shirya da shi, ba shi addinin musulunci, shi ma musulunci, sannan kuma shi ma annabi ne min qabl, mana tun kafin, wa min zuriyatihi. Saboda wa min qabl, tun kafin zuwa Annabi Ibrahim da annabi Ismail, Isa da annabi Yaquba, annabi Nuhu Allah ya koshi. Wa min zuriyatihi, sannan kuma a cikin zuri'an na tashi akwai Dauda. Saboda annabi da ba kafar baka cewa akwai annabi Dauda. Saboda wa Sulaiman, dan Sulaiman. Saboda wa Ayuba, su sani kuma akwai annabi Ayuba, wa Yusufa da annabi Yusufa. Sannan kuma wa Musa wa Harun, akwai Annabi Musa dan wasu Haruna. Annabi sallallahu alaihi wasallam taba kafar baka labari. Dama su da za su ce ai kai ka ce mana kaza, to ai kuma ji labarin an yi ana, to duk ashin ake ba su labari. Wa kazalika, dukkanin wannan da Annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa da Yaquba, sannan kuma da annabi Nuhu, sannan da Annabi Dawuda da Sulaimana da Ayuba da Yusufa da Musa, Allah ce na jazal muhsini, dukkanin su haka mai saka mutane. Domin bayan Allah ne, Allah ta'ala zai saka musu abin da suke, domin ya aike sun isa ma al'umma su da mutane. To saboda shine su je daga bakin sanan su, domin ita wannan sura ta Makka ce. To shine shi Abdu yake cewa shi yasa Allah ta'ala ya kawo musu wasu abubuwa, tunda Fatiha ita wanda ta bi bayan ta a sauka.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
وقال الله سبحانه وتعالى وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. To shi Allah ta'ala yake cewa ka ci gaba ga masa ya Rasulullahi, ka ba su labarin, tunda su ce ai kakanni sun ce an yi annaba kaza, ka ba su labarin Annabi Ibrahim da Ishaqa da Yaquba da annabi Nuhu. Sadaka ka ba su labarin Annabi Dauda da Annabi Sulaiman da Ayyuba da Yusuf, Musa da Harun. To sadaka yanzu ka ba su labarin Zakariya, annabi Zakariya da Yahya, wanda annabi Zakariya shi ma kamar Annabi Ibrahim ne, shi ma yana neman ɗa bai samu ba. Saboda shine addu'a Allah ta'ala ya bashi da yake cewa rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Fa nadatu malaikatu wa qa'im sulmani anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimati min Allah wa sayyidan wa hasran wa nabiyyan min sali. To saboda shine ka ba su labarin annabi Zakariya, saboda da dan shi annabi Yahya, saboda wa Isa, sannan kuma ka ba su labarin babban bawan annabi Isa, wa Ilyas da annabi Ilyas, wa inna Ilyas lamin al-mursali. Saboda kullu min salina, dukkaninsu suna cikin bayan Allah salihai. Saboda duk wani abu suka faru Makka, tunda misali wannan sura Fatiha ta Makka ce, shine ma Allah ce wanda ta biyo sauka sanan suratul An'am. Saboda su aka ba su labarin annaba, domin ƙaryar ce ai annaba ya musu cewa akwai annabawa, to duk gashi annaba ya fara ba su labari kuma a garin yake ba tare da ya je unguwa ko bai ba wani malami ba. Saboda Allah ta'ala yake ta gaya mishi.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
وقال الله سبحانه وتعالى وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. يا رسول الله, ka ba su labarin annabi Zakariya da annabi Yahaya da Isa da Ilyas, to dukkanin su bayan Allah. Sannan kuma ka ƙara musu cewa ga wasu bayan Allah ma. Saboda ka ba su labarin annabi Ismail, wanda Annabi Ibrahim ke cewa alhamdulillah allazi wahaba li ala kibar Ismail wa Ishaq inna rabbi lasami du'a. To ka ba su labarin annabi ma'ana Ismail dan Annabi Ibrahim din. Sannan kuma wal Yasa da annabi Yasa, wa Yunusa da annabi Yunus dan Mata, saboda wa Luda da Annabi Ludu. Saboda su ne da annabawan da za su ce ai an ji labarin annaba, idan ma wancan kakannin sun game wancan ba su game wannan ba, wannan sun gaya ma, to gaba da duka gaya musu ma. Wannan su ce eh ni an gaya wannan ba gaya wannan ba, saboda su ga abu mamaki. Saboda Allah ta'ala yake cewa wa kullu, dukkan wannan da Annabi Ibrahim da annabi Ishaqa da annabi Yaquba da annabi Nuhun, ma'ana da Annabi Dawuda da annabi Ayuba da annabi Yusufa da Annabi Musa da Annabi Haruna da annabi Zakariya da annabi Yahaya da annabi Isa da annabi Ilyas, sadaka da annabi Ismail da annabi Alyasau da annabi Yunusa da annabi Luda. To Allah ya ce wa kullun dukkan su faddalna alal alami, dukkanin su kowanne mun fifita lokacin mutanen lokacin, wala qad kitannahum ala ilmin alal alamina. Sadaka babu kamar su. Sadaka wannan abin dole kafar Maka da suna da musallama, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bakon malami, amma duk ya ba su labari wanda kada ya isa a sallama sai na Rasulullahi. Sannan kuma ya isa sallama Allah ta'ala su imani.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
وقال الله سبحانه وتعالى ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم وجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. To ya Rasulullah, ka gaya musu kafiran Maka, domin wannan sura ta Maka ce. Saboda haka ita ce ta sauka bayan Fatiha a Maka. To haka iyayensu wannan suna cikin iyayensu, ma'ana da kakanninsu. Waɗannan annaba da aka lissafa wa min aba yana cikin iyayensu, ma'ana waziyatu zuriyarsu. Saboda wa ikiwanun daga cikin iyayen tun da kan Annabi Adamu har izuwa wannan annabi ke lissafa ku. Saboda dukkan annaban Allah ne. Saboda kana cikin kwan zuriyarsu wa ikiwanin kamar Annabi Yusuf da yan uwansa.
Na'am.
Allah ce waje tabainahum, dukkanin su wannan abin da muka lissafo Allah ce mun zaɓe su. Sannan wa hadainahu dukkan wannan annaba wa zuriyatihim da zuriyarsu wa min aba da iyayen nasu. Saboda wa hadainahum ila siratal mustaqim, ma'ana mun shirya da su zuwa hanya madaidaiciya, ma'ana dukkanin su addinin musulunci suke.
Na'am.
Saboda babu wani wanda ya wani addini ba na musulunci ba. Saboda babu kamar addinin musulunci.
Na'am.
Allah alhamdulillah, Allah alhamdulillah, Allah mun gode ma da kai mu musulmi, sannan kuma kai mu a cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna cikin kuntum khaira ummatin, muna fiyan al'umma, ma'ana ba muna fiyan al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula shahida ya rasulullah. Allah mun gode ma, mun gode ma. To saboda su kafira Maka wannan ya ishe su isara, su ga cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin bakon malami ba, bai je unguwa daɗe ba, ma'ana ya taso yana tabbas labari.
Na'am.
Ma'ana wasu iyayen sa su ba labarai an taɓa yin annabawa ne, wannan ma an taɓa yin annabawa, to shi da dai aka annaban gaba ɗaya sallallahu sallama. Saboda shi taslimi sai wanda Allah yadda zai. Saboda Allah kan taimaki albarkacin Rasulullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
To saboda shi ne Sheikh Abdul Wadud ya ce ita wasu suratul Araf ita ma ma'ana ta sauka ne a ma'ana ita ma suratul Araf ta sauka ne a garin Makka. Bayan suratul Fatiha an sauƙi ta a garin Makka, sannan aka zo aka saukar da suratul An'am, ita ce ma'ana ta biyo bayan ta.
Na'am.
Sannan suratul Araf, to ita ma suratul Araf makiyatun waya mi'atani wasu tu'a ne, ma'ana an sauka ita annabi sallallahu alaihi garin Makka. Tana da ayoyi guda 206. Sura ayoyi 206. To shine ma Allah ce a cikin wannan suran akwai ma'ana abubuwan da Allah ya gaya ma musulmai da kuma su ma kafar Maka, domin can an ce iyaka na abudu iyaka na cewa ba wanda ake bauta ma Allah sai Allah. To shine wa qala Allah subhanahu wa ta'ala udu rabbakum taru'an wa kufiya innahu la yuhibbul mutadi. To shi Allah ta'ala yake cewa udu rabbakum, ya rasulullah gaya ma saka idan musulmai saboda za su roƙi Ubangiji, ma'ana tararru'an ya zama su dinga kaskantar da kansu, sannan kuma kufiya saboda kuma su dinga jin tsoron Allah. Ma'ana duk sanda za ka yi addu'a ka kaskantar da kanka, sannan kuma ya zama kana mai tsoron Allah, domin inna shi Ubangiji lahibul mutai ba san mutane masu shigi, ko kuma cikin addu'ar taka kai shishigi. Ma'ana ka je misali yanzu misali ka san lokacin da ka je kan gargari ka ce kana so Allah ta'ala ma'ana ya baka kifi a wajen, kuma dan ma'ana kai ba wajen ruwa ba, ka san kifi da ruwa ka abana Allah ina roƙonka ina so Allah a nan wajen da ke tsaunin nan ko kan dutse ina so ka ban kifi. A ba haka ba ne, domin shi Allah inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Na'am.
Ko Annabi Isa mutane suke ce masa hal yastati rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama, kana ga Ubangiji zai sauko mana da abinci daga sama? Suna ga a sama sun san nan akwai mata a nan, saboda idan za a yi abinci sai an samo misali tukunya, a samo manja, a samo magi, ko a samo mai, a samo kayan.
Na'am.
To shine Allah zai sauka mana abinci da aka yi da kayan miya, ma'ana da irin su latas su waye kayan misali, ko irin su gurji su misali irin abubuwa ne haka. Abin da suka san cewa gashi mata ke dafawa, suka ce wai Allah ya saukar da abinci mai irin wannan.
Wai.